Kaga daga lokacin da mutum ya ce ma tahajjudi biɗa ce, to daga nan ya zama jahili number one. Eh, wannan jahilci ne. In dai kace biɗa ce, to wannan jahilci ne number one. Dalili, da salatu tarawih da tahajjudi da qiyamul Ramadan da abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Idan an ce tarawih, saboda ana yin raka'a huɗu a huta, a raka'a huɗu a huta, shi sa a kira ta da tarawih. Idan an ce qiyamul layli ko qiyamul Ramadan, saboda a cikin dare ake yi, sa ka ce qiyamul layli. In an ce tahajjudi, saboda sai an yi bacci a wani lokacin an tayi sannan ake, shi sa ta zama tahajjudi. Amma duk abin da ake nufi ita ce sallah ta dare, wanda hadisi cikin Bukhari ya tabbatar da cewa manzon Allah yana yin raka'a 11 ko raka'a sha nawa? 14. Kuma ga hadisin Abu Dharr al-Ghifari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsaya da yayi sallar nan da limami har liman ya gama sallah. Wannan hadisin ashabu sunan al-arba'a da sun ruwaito shi, hadisin Abu Dharr al-Ghifari. To wannan kamar yayi tsawon daren ne gaba ɗaya. To wannan kan abu ne da yake da asali a cikin addini. Kuma abin da sai suke zuwa su ce biɗa, rashin sanin nasu ya kai sun kasa bambance biɗa a yare da kuma biɗa a addini. Biɗa a addini shine ka kirkiro wani abu a cikin addini ka ce za ka samu lada, wannan shine wanda ba shi da asali a addini. Tahajjudi kuma tana da asali a addini. Ga hadisi nan mun ja. Allah mun gane? Kuma manzo Allah bai ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muna gane ha? In an ce biɗa kuma a yare shine zuwa da sabon abin da ba a taɓa zuwa da shi ba. Ka zo da abin da ba a zo da shi ba, ko an yi shi an daina aka dawo da shi, biɗa ta yare kenan. Da haka waccan biɗa da sai na Umar ce ni'matil bid'atu hadi, ba biɗa ta addini yake nufi, biɗa ta wani abu da aka fara zamanin Annabi sallama yanzu aka dawo da shi. Wannan yasa Sayyidina Umar yake sa limami ɗaya na maza ɗaya na mata. Kuma manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajiz. Na umarce ku da riko da sunnata da sunnar kalifofi na guda huɗu. Sayyidina Umar shi yake sa limamai ko ba shi yake sa ba? An samu a cikin sahabbai wanda ya saba masa? Ba samu ba. Kaga wannan yana daga sunnatul khulafa'ir rashidin. Sannan kuma duk dogaran da mutum zai yi shine zai dogara daidai da malikiya. To idan ka je cikin al-mudawwanatul kubra akwai babi na qiyamu Ramadan. An tambayi Maliku cewa mutum ya je a cikin jama'a ko ya a gida shi yafi. Maliku ya ce shi abin da ya zaɓa mutum ya a gida shi yafi. Amma in ka ci gaba da karanta wannan babu za ga inda aka kawo Sayyidina Umar da yadda sahabbai suke yin jam'i, kuma duk a cikin al-mudawwanatul kubra. Yanzu kenan in ka ce tahajjudi biɗa ce, me yasa Malik ya ce shi ya fi zaɓar a gida akan a masallaci? Ai bai ce ta masallacin ba daidai ba ce. Mun gane? Kuma da zai ce mata masallacin ba daidai ba ce, to ga hadisi can. Ko Maliku ya ce idan sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. In hadisi ya inganta shine mazhabin. Amma mutum saboda son zuciya wai sai ya zo ringa cewa wai tahajjudi biɗa ce. Malalaci ne kai, ba ka iya zuwa masallaci da kai ba. Ko kuma kayan amarya ba ka son ka rabu da wannan amaryar dukkan dare, to shi ne kake wannan kake kai cewa biɗa ce. Wai biɗa ce. Wani ma saboda tsabagen rashin kan gado wai ya ce wai da tahajjudi da maulidi duk ɗaya ne. Maulidi fa. To wannan son zuciya ne. Wani ma ya faɗa ya ce wai ka yi a jam'i, ka zauna a gida ka karanta kul huwallahu, wai ya fi ka je haramin Makka kai wannan tahajjudin a haramin Makka. To kaga wannan an shi kowa jahilci. Wannan shi kowa jahilci. Ga hadisi nan gaba, hadisin Abu Dharr al-Ghifari ya tabbatar da falalanta da in kai a cikin ayyuki na dare za a rubuta ma duka daren sallah kake. Amma saboda son zuciya da ƙungiyanci da mazhabanci da ta'assubanci, kuma mazhaban ma ba a yi ta yadda ya kamata ba. A ji a ɗauko al-mudawwanatul kubra a karanta. Muna gane ha?
Abin da yasa muke gaya musu al-Mudawwanatul Kubra littafi ne da suka yi da shi. Kuma ka karanta Muwatta, ka karanta al-Istizkar, ka karanta at-Tamhid, ka karanta littafan Malikiya na farko, ka ga me aka ce a ciki. Mai Almudawwana, qiyamu Ramadan tana nan, fasali ne daban. Amma mutane sun zo suna jahilci, mai biɗa ce. Saboda shi mutum dai kawai dan biɗa ne shi, sai ya nemo kansa aboki. Wannan ba kawai shi ne, saboda mutum dan biɗa ne shi, sai ya nemo kansa aboki. Wani kuma kawai kare mazhabin Malikiya yake, ya yadda ya rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya tabbatar da Malikiya. Allah shi da.